Ba za ka taɓa iya canza mutumin da yake ganin abin da yake a kansa ba kuskure ba ne. Wa shurutu taubati, yana daga cikin sharuɗan tuba annadamu alama fata, shi ne mutum ya yi niyya akan abin da ya kuɓuce masa na laifin da ya yi. Duk lokacin da mutum bai ce kai wai me yasa na yi kaza ba, ma ɗauka masu yin ayyukan ta'addanci, duk lokacin da mutum bai yi nadama me yasa na kashe mutumin nan ba, me yasa na riƙe shi ba, me yasa na ɗaure shi ba, in dai bai yi wannan nadamar ba, to wallahi bai biyo hanyar barin wannan laifi ba. Amma duk lokacin da mutum ya yi nadama akan kuskuren da yake aikatawa, to gaskiya ya samu kaso mafi girma wanda zai iya barin wannan laifi da yake yi. So mutum bai iya barin laifi har sai ya yi nadama. In ka yi nadama daga wannan laifi, sannan ka tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ka yi istighfari, to da wannan insha Allahu ta'ala ka biyo hanyar da za a ce yanzu za ka iya barin laifi. So yadda za ka iya canza mutum, to ka fara nuna mai cewa abu kaza da kake wani bai kamata ba, ai wa'annan mutanen da ka riƙe ba mutane ne irin ka ba, kai za ka so a yi maka kaza. Sai ka nuna mutum wannan imani ya shige shi. Zaka duk wanda za a ganta ko tana yin wani abu da ba daidai ba, sai an fara nuna mata wance ke fa uwa ce, ke ya ce, ke kaza ce, yanzu wannan abubuwan da kike yi zaki so ranar da za a ce idan kin yi aure kika haihu yake ta zama kamar haka? Gaskiya ba zan so ba. To in ba za ki so ba, dan me yasa kike yi? To sai an sa ma mutum wannan nadamar, ko sai an sa mata wannan nadamar, da wannan ne za ta ishi ruwa ta gyaru zuwa ga abu na alheri. Yanzu akwai wadda misali za ku ga wasu suna da aurensu kuma a sami suna soyayya da wasu maza. Da za ki tambaye ta ki ce mata wannan mummunan abin da kike, za ki so wani ya gani? Shi zunubi ko laifi baka da buƙatar ka jira sai malami ya ja maka aya da hadisi. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Rayuwar nan tamu, zuciyar mu ɗin nan, Allah ya sanar da ita abin da yake na fajircinta da aikinta na tsoron Allahnta. Duk wani abu da mutum zai yi ya zamanto baka son wani ya ganka a cikin wannan abu, to wallahi ka bar shi, ba alheri ba ne. Ka ɗauki wannan ma'auni, duk abin da za ka yi a duniya ya zama baka so wani ya ga kana yin abu da, to wallahi laifi ne, ka bar shi, wallahi laifi ne. Amma duk wani abu yanzu akwai wanda zai ce shi musulmi ne yana jin kunya a ga yana alwala, ko yana jin kunya a ga yana karanta Alkur'ani mai girma, ko yana jin kunyar a gan shi yana sallah, ko yana jin kunya a ce an gan shi ya je ya sadar da zumunta, ko ya dafa abinci wa mijinki, kina jin kunyar wannan? Amma ke da kanki san cewa zaki ji kunyar wani ya ganki a ce kina chatting na soyayya da wani mutum. Baltana a ce har zaki je ki bayar da kanki ga wannan da ba mijinki. Daga cikin mafi girman zunubi ki amince ma wani ya shigo rayuwarki ko ya shigo ɗakinki ko ya zauna akan gadon mijinki. Wannan babban zunubi ne, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.